Muna tare da ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi da 'yan bindiga suka kashe a ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina. Malam, barka da kwana.
Yauwa, an tashi lafiya.
Kana ɗaya daga cikin 'ya'yan shi marigayin nan, yaya kuka samu labarin ainihin kisan nashi haka da 'yan bindiga suka yi?
Eh, mun samu daidai wajen ƙarfe 1 muka samu labarin cewa an ɗauke shi. To amma da ana sa ran, ana tunanin an fara ma tunanin ƙila cewa za su dawo kan lokaci, saboda hukuma ma ta shiga ciki ana magana. To kuma daga baya dai nan shiru shiru dai, kamar ana zai dawo zai dawo dai, shiru shiru har zuwa mangariba ta yi bai dawo ba. Isha'i ta yi bai dawo, muna nan zaune dai muna zaman jira. To nan sai aka kira kawuna ake cewa ai Allah ya sa dai sun kashe shi. Sun kawo shi bakin hanya.
Na'am, ƙarfe ɗaya kamar yadda ka bayyana, ƙarfe 1 na rana kenan na ranar Laraba.
Eh, ƙarfe Eh, eh, ranar Laraba.
A ina ya je ne watakila, ko kuma ina ne ya haɗu da su?
Eh, yana a gonar shi ne suka zo.
Ma'ana ya je gona ne suka zo suka same shi a gona.
Ya je gona. Ya je gona suka zo suka same shi.
Na Da yaushe ya bar gida ya tafi gona ɗin?
Ya tafi wajen ƙarfe kusan 8:30.
Na safiyar Laraba kenan?
Eh, eh.
Ku matsayin ku na iyalan shi, a ina kuka samu gawar tashi, ko kuma ya aka yi aka kawo gawar tashi gida?
Eh, tabbas an same ta nan, an baro Gazawa da ita wajen Bagoma.
Ya zuwa yanzu da muke magana da kai da safiyar Alhamis ɗin nan, ina gawar shi take?
Eh, yanzu haka tana nan, ga ta nan gaban an yi mata sutura, an yi komai, muna jiran lokaci ƙarfe 10 za a je a yi jana'izar.
Za a yi jana'izar shi. Daidai ina ne kace aka bayyana muku cewa gawar na wurin?
Eh, an baro Bagoma, kan hanyar Bagoma, an baro Bagoma hanyar Furoja.
Amma kusa da kusa da gonar tashi ne inda aka ɗauke shi, ko kuwa dai ba kusa da wurin ba ne?
Haka muka samu labarin cewa A ba kusa da gonar shi ba ne, sai da suka kai shi can inda za su ka aje shi. To ko ya aka yi dai, ko dan ma'aikata sun yi magana ne sun sa baki ciki ne, shine suka ɗan harzuƙa suka ji haushi suka ce to shikenan sai a zo a anshe shi da hakan ne.
Eh, a jikin shi harbin bindiga ne ko kuwa dai na mene ne?
Eh, harbi ne, harbi biyu.
Harbi biyu, kamar da ina da ina ne suka harbe shi?
Da goshi da kafaɗa.
Da kafaɗa.
Sai kuma bugun da suka mashi. Mm.
Wato ma'ana sun buge shi kafin ma su harba mishi bindiga kenan.
Sun buge shi don sai da ma suka tilasta shi don ya rinƙa faɗin wasu maganganun da bai yi niyyar faɗa ba.
Lokacin da suka zo, kamar da mi da mine ne suka zo suka same shi a gona ɗin? Misali bisa me suka zo?
Abin da yake bisa mashina suka zo suka ɗauke shi.
Misali bisa me suka zo? Shi kuma a gonar me yake a lokacin? A gonar misali a lokacin aikin me yake yi?
Eh, yana gyare-gyaren shuka shi haka, saboda ta riga ma ta hita, yana ɗan rage haki kayan a je a yi noma.
A lokacin da ya bar gida shi kaɗai ya tai gonar ko kuwa dai akwai wani daga cikin ku?
A'a, shi kaɗai ya tafi, don lokacin ma ni ina makaranta na samu labarin, aka kira ni a waya.
Ne lokacin da a ƙasa ya tafi ko a babur ko a keke?
A saman mashin ya tafi.
Ya zuwa yanzu ina babur ɗin nashi yake?
Yana nan gida, an dawo da shi.
An dawo da shi gida bayan an dawo da gawar tashi ne gida ko kuwa dai bayan an tafi da shi?
A bayan an tafi da shi ne sai aka bar mashin ɗin nan, sai wani ya taho da shi ya kawo shi gida.
To bayan da aka kawo gawar tashi, me hukumomi ke cewa a nan Kankara?
Eh, to mu dai ba mu ji wani bayani ba daga hukuma gaskiya yanzu haka.
A kafin watakila su waɗannan ɓarayin su tafi da shi su hallaka shi, wani mukami ne yake riƙe da shi?
Eh, yana riƙe da shugaban division na ƙaramin hukumar Kankara, na agajin Kankara.
Wato Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna kenan?
Agajin Yawa Izalatul Bid'a. Eh, haka yake.
Tun wane lokaci yake riƙe da wannan mukamin?
Gaskiya zai iya ɗaukar kusan shekara 20 ma zuwa 25.
A yanzu watakila idan aka ce misali kila tunda wannan abu ya faru ya ma sha faruwa, aka ce watakila ka ba da shawarar yadda kake gani ya kamata a ce an magance matsalar tsaro domin mutane su ci gaba da zaman su lafiya, wace irin shawara za ka bayar?
Yanzu dukkan shawarar ma da zan ba da, kusan duk jama'a kowa na ba da irin ta makamanciyar hakan. Magana ce ta hukuma ta ce ta duba hidiman nan, ta shiga cikin lamarin nan, mutanen nan ga su nan kusa suke da gari, ana ganin su. Za su zo bakin gari su kora wanda suke so su kora su tafi da shi.
Dan ajiyan ma lokacin akwai shanu da suka zo daidai bakin gari, ana ganin suka kora suka tafi. To kaga hukuma ya kamata a ce ta ɗau nauyin wannan abu, ta ɗau mataki akan wannan abu, saboda mu yanzu abubuwa sun gagare mu. Mu yanzu matasa misali kaga ba mu da wasu makaman da za mu ce za mu tunkari mutanen nan. To hukuma ya kamata ta shiga ko sasanci ko dai yanda za a samu maslahar da ya kamata a ce kowa hankalin shi ya kwanta.
DW Hausa, Hausa, Hausa.